Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar wuta kashi na 28. Kusan minti guda tana tsaye a haka kafin muryarsa ta ratsa kunnenta. Zaki da na sanin tsayawa a nan idan na taso. Sautin muryar tasa ta fito iri ɗaya da na kwanakin baya. Ranar da ya gaya mata cewa idan ta sake ta bayyana wannan sirrin nasa da ta ji, ba ita zai taɓa ba, mahaifiyarta da ta baro a ƙauye zai sa a lahanta. Don haka abin da bata gane ba yanzu shine, me ya manufarsa kuma a kanta yanzu? Wani yawon da bata shirya masa ba ya wuce bakinta sanda ta tuno maganar mahaifiyarsa, magana da ta yi sanadiyar kawo ta cikin wannan ƙullin. Ki saka min ido a kansa sosai, shi yasa nake aika ki, kuma nake sa ki gyara ɓangarensa. Duk wani abu da kika gani daban a ɗakinsa ki kawo min, ko waya yake yi ko kuma yana tare da abokansa, ki tsaya ki saurara. Dole yana ƙulla wani abu da ban sani ba, Zainab. Don haka idan ban ji komai daga gare ki ba, matakin da zan ɗauka zai shafi har iyayenki. Allah ya sani a yanzu bata san meye mafitarta ba. Ta san dai kawai kowa zai fasara halin da take ciki daga bakura baya sayaki. Ina jin ka. Tattausan muryar Ma'aruf ta faɗa a cikin ofis ɗin. A cikin wayar da yake yi a zaune akan teburinsa. Hannunsa ɗaya na kan wata ƙatuwar jota da yake rubutu a kai. Daga cikin wayar murya Yakubu ta ci gaba da cewa, na samu former address ɗinsa da komai. An ce a nan gidan ya zauna directly da suka taho daga Kano. Amma kuma satin su 3 a gidan suka tashi. Kuma na fahimci kamar wani abu ne ya sa suka tashin. Dan an ce min cikin dare suka bar unguwar. Babu wanda ya sani sai mutumin da suke haya a gidan nasa. To shi ma jiya mun yi kusan awa 3 tare. Ya rantse min da ubangijinsa cewa bai san inda suka tafi ba. Sai dai ya san mai tasi ɗin da ya ɗauke su daga nan unguwar. To da safen nan mun je gidan mutumin, amma kuma sai matarsa muka tara. Ta gaya mana cewa wasu mutane sun ɗauke shi haya, zai kai su wani ƙauye a can hanyar Uyo. Kuma wai kwana 3 za su yi sannan ya dawo da su. To da mun yi niyyar ɗaukan mota mu je har can ɗin, sai kuma na ga tunda ba daɗewa zai ba, ai gara kawai mu zauna mu jira shi, don kwana 3 kawai. Amma what do you suggest? Maruf ya shiru yana kallon abin da ya rubuta, idan sai haska da nazarin da ƙwaƙwalwarsa ke yi. Sai kawai ya ajiye biran hannun nasa, sannan ya shafo saman hancinsa. Kar ka bi shi, ka bar shi sai ya dawo ɗin. Sannan idan ya dawo, ka yi duk yadda za ka yi ka samu wannan bayanin daga gare shi. Don Allah Yakubu, ko nawa yake buƙata ka bashi kawai, ko nawa ya ce. Banda dai ko nawa, Ma'aruf. Don ina gaya maka mutanen nan idan su buɗe yake game da harkar kuɗi. Ma'aruf ya girgiza kansa. Ba ni da wani choice ne a harkar nan yanzu, Yakubu. Wani abu ya sake faruwa da ni idan ban yi tackling ɗinsu gaba ɗaya ba, ban san ya zan samu kaina ba. Saboda haka I'm willing to give everything. Wallahi zan iya bada komai nawa idan har zan samu gamsasshen bayani daga kowaye. So kar ka ja da shi don Allah. Baka da matsala, zan yi abin da ya dace. Ka tabbatar dai kawai zaka biya ni a ƙarshen komai. Ka san ba ni da matsala. Na sani, shi yasa ma na yarda da zan yi maka aikin. Da haka ya kashe wayar ba tare da ya sake cewa komai ba. Shi ma Ma'aruf ya aje wayar yana kallon rubutun da ya a jikin jotan nan. Bai san da ya zai kira wannan bayanin na Yakubu ba. Nasara ko kuma aka san haka. Sai kawai ya koma da baya jingina da kujerar, sannan ya rufe fuskarsa da tafukan hannayensa. Fatansa guda ɗaya ne, nan da kwana 3, Yakubu ya iya samo masa ƙwaƙƙwaran bayani akan inda za su samu Mr. Okafo. And guess what? Ka canki wani abu. Faruk ya faɗi da ƙarfi yana banko ƙofar ofis ɗin. Sautin muryarsa ta sa shi ɗagowa yana kallon shi. License daga wajen 'yan sanda ya ƙaraso. Ka bari don Allah, ya faɗi yana ƙoƙarin tashi tsaye. Ya ƙaraso ya miƙo masa takardun hannunsa da nasa murmushin shi ma. Ya karɓa a lokaci guda da idanunsa ya shiga karanta abin da ke jiki. Ishak ya aiko da wasu license ɗin yau da safe, ɗazu na yi printing ɗinsu. Kaga mun haɗa komai kenan, sai kawai mu fara aiki. And details ɗin mutumin nan a ready? Ya tambaya. Bayan idanunsa sun bi dukkanin rubutun jikin takardar da kallo har ƙarshe. Ya kuma tabbatar da dukkanin abin da yake nema. Sai dai maimakon Faruk ya bashi amsar abin da ya tambaya, sai kawai ya ja kujerar gabansa ya zauna. Sannan ya ce, na ga alamar hannunka a sake yake game da harkar nan, kuma na daɗe ina gaya maka cewar ina son motarka. So yaushe za ka bani mukullinta? Ma'aruf ya girgiza kansa sannan ya koma ya zauna shi ma. Kafin ya ce, zan iya bar maka gate ɗin gidana a buɗe da mukullinta a jiki, sai ka zo da daddare ka ɗauka. Ɓarawo ka mai da ni kenan? Maimakon ya bashi amsa sai ce, don Allah ka gaya min Faruk, ba ni da haƙuri akan wannan harkar ka sani. Kuma sanin hakan ya sa kai tsaye Faruk ɗin ya ajiye zancen komai a gefe. Ya ce, na yi convincing ɗin wannan mutumin na RTL.
Wanda ya ga saurayin nan da ya karɓi kuɗin, wanda dai ya mana bayanin kamanninsa. Na gaya masa mun samu license ɗin 'yan sanda da kuma na kotu. Na gaya masa akwai tsaro sosai, don haka ya yarda cewa zai bi mu yawon prison ɗin don mu nemi mutumin nan. Kaga babu ruwanmu da ma wani bayanin takarda. Ya tabbatar min cewa yana ganinsa zai gane shi. Murmushin da ya sauka a fuskar Ma'aruf a lokaci guda, irin murmushin da mutum baya shirya masa ne. Irin murmushin da ke fitowa tun daga ƙasan zuciya a lokacin da farar ɗaya mutum ya tsinci labari mai daɗi da bai taɓa lissafinsa ba. A yanzu tabbas ya yarda da cewar zai ƙirga waɗannan bayanan guda biyu da ya samu a matsayin nasara. Dan Allah ya sani har ƙasan zuciyarsa yake jin cewa wataƙila sun zo gaba da za su taka matakin nasara a tsawon shekaran da suka ɗauka suna gwagwarmayar da ba ta da iyaka. Ƙarfe 4:30 na yamma. A cikin ɗakin Munaya, Amina tana tsaye a gaban madubin da ke ɗakin tare da waya a kunnenta. Ta ce, mun shiga cikin gida. Ka taho ne? Muryarta ta fito a hankali. Kuma duk da ya ji ta, Ma'aruf bai ce komai ba. Yana kishingiɗe ne kawai ta baya a kan armchair da ke cikin ofis ɗin Faruk inda suka gama wani aiki. Ka taho? Ta sake tambaya a hankali. Duk da haka bai ce komai ba. Baka ji ba? Mun shiga cikin gida, na kulle gidan kuma. Ya sake limshe idanunsa kawai yana jin ta. Sakan ɗaya, biyu, ta wuce. Sai kawai ta ce shuga. Ba shiri ya yi murmushi a lokaci guda, sannan ya ce yanzu kike magana doll. Da ban san da wa kike ba ai. Ya jiyo ƙarar murmushinta a hankali daga cikin wayar. Shi yasa ka min shiru? Sai ya girgiza kai kamar tana kallonsa. Ki sake faɗa don Allah. Just say it once. Ta yi shiru kamar ba za ta faɗa ba, sai kuma ta ce sugar buffy. Ya salam, ya faɗa a lokaci guda yana dariya. Me gashi na ya miki kuma? Ba komai, yana maka kyau. Yana min kyau ko yana miki kyau? Duka biyan. Muryarta ta sake fitowa a hankali, tana jiyo hayaniyar da ke tashi a cikin falon da ta baro. Sai ya gyaɗa kansa kafin ya ce so yanzu ki gaya min. Kwana nawa kenan da aka sa sunan nan? Wani suna? Wanda kika faɗa. Yana jiyo sautin wani murmushin nata kafin ta ce 2 ko? Ya gyaɗa kansa. Yes, 2. Kenan ranar Asabar za mu yi suna? Suna kuma? Tambaya ta fito da mamakin da ke nuna a muryarta. Yes, idan an saka suna ba ana yanka rago ba bayan kwana 7? Ni ma zan siyo na ranar Asabar mu yanka tare. Kin ga sunan ya tabbata kenan. Sai kawai ta yi dariya da ke fitowa mai daɗi, sannan ta ce baka gaya min ba. Ka taho ɗin? You miss me that bad? Bata amsa ba. Ya ce shi yasa kika kira ni? Ta girgiza kanta. So nake in gaya maka muna cikin gida ne. Wajen mami? Kai tsaye ya tambaya da tun ɗazu take dakon jiranta. Sai ta girgiza kai tana cije leɓanta kafin ta ce a'a, muna wajen Hajiya. Ba ku je wajen mamun ba? Ta sake wani murmushin jin daɗin nasarar da take samu ta wannan ɓangaren. Ɗaya daga cikin manya-manyan takun da ta tsara a yanzu shi ne za ta yi amfani da lokutan da Kilishi ba ta nan wajen ƙoƙarinta na haɗa kan al'ummar gidan. Kamar yadda Amma ta ce ne, kar ta taɓa ba Kilishi damar da za ta zarge ta, don haka ta sani idan har ta fara yawan zuwa wajen Hajiya Maimuna a gabanta, dole za ta iya bata wata damar da za ta zarge ta da wani abin. Amma idan har bata nan, to wannan ce damarta da za ta yi komai ba tare da ta ba ita Kilishin damar ganin laifinta ba, tunda ba ta da hujja da za ta kafa a gaban kowa game da haka. Shi yasa a yanzu ta taho ɓangaren Hajiya kuma ta kira shi har su Samira ta hanyar dabara cewa su koya mata wani cincin da suka daɗe suna ba ta labarinsa. Sannan ta iyaka ƙoƙarinta har Hamida ta saki jikinta da Hajiya Maimuna. A yanzu ma ta baro ta Hajiya Maimuna na ƙoƙarin koya mata su alifin ba'un ɗin da ta ce mata bata san su ba. Shi yasa ta kira Ma'aruf ɗin shi ma da dabarar da zai zo nan. Don ta tabbata da kyar ne idan ya zo ya gaishe ta tun bayan warkewarsa. Saboda haka kai tsaye ta girgiza kanta sannan ta ce mami ba ta nan. Mun shiga aka ce ba ta nan. Shi yasa muka zo gaishe da Hajiya. Ya gyaɗa kansa kai tsaye alamun gamsuwa da haka. Sannan ya ce ban taho ba, akwai aikin da za mu ƙarasa da Faruk. Ina tunanin sai bayan magariba ma tukunna. Ita ma ta gyaɗa kanta. Allah ya kai mu, Allah ya ba ku sa'a. Za mu jira ka a nan ɗin insha Allah. Ya san jam'in da ta saka yana nufin ita da Hamida ne. Da haka kai tsaye ce ni na ce muku ku jira ni a nan? I'm badly missing you doll. Ta ya za ki hukunta ni da idanun Hajiya? Ta yi murmushi mai faɗi tana kallon hannunta da ya yi dumu-dumu da fulawa kafin ta ce ba hukunta ka zan yi ba, ladan gaishe ta zan sa ka samu. Ya yi murmushi a hankali. Na sani, Allah ya saka da alkhairi. Amma da gaske ina missing ɗinki. Ki tsara sunan waɗanda za ki kira tun yanzu.
Last time amma kawai kika yi ta kira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da ya fito daga bakin Amina. Ba shiri kuma ba tare da ta sani ba, ta sa ɗaya hannunta ta rufe bakinta. Dan bata san me za ta ce ba bayan haka. Ma'aruf ya yi dariya sosai yana rufe idanunsa, sannan ya ce, "Kar ki damu baby doll. Da mun fara printing ke ma za ki taya ni wannan hira." A lokaci guda ya ji ɗib wayar ta katse. Ƙarfe 6:30 na yamma, a cikin duhun magaribar, Hajiya Kilishi ta gyara zaman niƙab ɗin fuskarta tana kallon mutumin da ke tsaye a gabanta. Ta jinjina kanta a hankali, sannan ta ce, "Rikodin muryata yake yi?" Sadiq da ke tsaye gyaɗa kansa da murmushi yana kallonta. Tabbas da bakinsa ya gaya min cewa yana da CDs ɗin sun fi guda 20 da yake ɗaukan muryarki. Sannan kuma yana da su a kwamfutarsa gaba ɗaya. Sannan ma ya gaya min duk wasu hanyoyin da zai bi ya ci galaba a kanki. Murmushin da ya sauka akan fuskar Kilishi a lokaci guda, irin murmushin da mutum baya shirya masa ne. Irin murmushin da ke fitowa tun daga ƙasan zuciya a lokacin da farar ɗaya mutum ya tsinci labari mai daɗi da bai taɓa lissafinsa ba. Sai kawai ta gyaɗa kanta a hankali tana ci gaba da murmushin. Sannan ta ce, "Aikinka yana kyau Sadiq. Ka ci gaba da bibiyarsa. Ka ci gaba da kasancewa amininsa. Ai ba mu samu komai ba ma tukunna." Bayan wasu kwanaki. Ai yiri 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 yiri! Wata tsohuwa ta rangaɗa guda a lokaci guda da jama'a da ke dawa daga wajen ɗaurin aure suka soma shigowa gidan. Maza ne fal, samari da dattijai. Suna ta sauka daga motocin da ke shigowa suna fakin a harabar compound ɗin. Kusan kowannensu sanye yake da fararen kaya, sai fara'a suke. Yayin da ƙamshin turarensu ke gauraye iskar wajen yana haɗuwa da na matan da ke waje, su ma cikin kwalliyarsu da kuma waɗanda ke fitowa don tare angwaye biyun da ke zagaye fal cikin abokansu. Kiɗan algaita da kuma kirari ga angwaye har ma da guda. Su kawai ke tashi a tsakiyar hayaniyar da wani baya jin wani. Daga cikin motarsa wanda ya yi fakin a can gefe bayan ya shigo gidan, Jawad ya tsaye da idonsa akan sikirin ɗin wayarsa yana kallon lambar da har a bayan ƙwaƙwalwarsa bai taɓa tunanin ganin kiranta ba. Babi, Ruƙayya. Miss call ɗaya ne, daga shi babu ƙari balle kuma saƙo ya biyo baya. Ya cije leɓensa a hankali. Mamaki yake ta yadda aka yi namba har yanzu yake cikin wayarsa. A tunaninsa ya goge tun a ranar da ya baro wajen da suka haɗu na ƙarshe. Amma kuma sai ya tuna cewa ya yi saving namba ta fiye da sau biyar a wayar tasa da harfai daban-daban. Don haka ta tafi kai tsaye zuwa kan lambar. Ya danne ta ya goge, sannan ya koma cikin layin contact ɗin nasa. Ya nemo dukkanin harafan da ya saving namba tata da shi ya goge su gaba ɗaya. Ka taimaki kanka ka manta da ni, Jawad. Haka ta ce, ta gaya masa. Su ne harafan da suka fi kowanne ɗaga a cikin maganganun da ta faɗa masa. Da kowace rana zuciyarsa ke maimaita masa su fiye da ƙirgensa. Kuma tun daga wannan lokacin, zuciyar tasa take neman abin da zai sa ta manta da ita ɗin. Kuma Allah ya sani, ya gwada tarin abubuwa bai san iyakarsu ba, tun daga wancan lokacin, a ciki har da ƙudurinsa da shi da Haru na shirin ɗaukar fansa akan Ma'aruf. Amma da cikin tarin abubuwan nan, babu wanda yake jin yana tafiya har cikin zuciyar tasa kamar yarinyar nan. Tsanar da ya mata mai yawa ce a kwanakin baya, amma yanzu baya jin hakan ko kaɗan. Wani abu yake ji da bai gama lissafin shi ba. Abin da ya sani kawai shine, duk sanda zai ganta, zai ji kawai yana son ta ci gaba da kasancewa a wajen. Shi kaɗai ya san yadda abin da yake ji a zuciyarsa ya dinga bin iska shekaran jiya da ya tsare ta a nan ɓangarensa ta ci abinci. Kuma bai san me ya zo kansa ba, sanda ya riƙe hannunta ya mai da ita baya, lokacin da take ƙoƙarin fita, shi kuma ya hango wani ɗan uwansa Ahmad da ya zo zai shigo ɓangaren nasa. Ba abin da zai faru dan ya gan shi da ita, ba ma abin da ya isa ya ce. Amma haka kawai saurin kamo hannunta ya dawo da ita ciki. Kuma ita ma hango shi ɗin da ta yi, ya sa bayan ya dawo da ita, ta shige bayan ƙofar ta tsaya jikinta na rawa. Kuma bayan ya sallami Ahmad ɗin da kyar ta fito, ta tsorata sosai. Bai san me yasa ba. Wataƙila shi yasa tun wancan lokacin bata ƙara bari sun haɗu ba. Tun wancan satin ake biki, amma sau ɗaya ya ganta kawai daga wundan ɗakinsa tana goye da wani ɗan yaro. Sannan ga wata yarinya kuma a hannunta tana mata wasa. Kwankwasa ƙofar gilashin motar da aka yi ne katse masa tunaninsa. Ya juyo ya ga wani ƙaninsa ne Muktar. Sai ya zuge gilashin ƙasa a hankali. Tarin hayaniya wajen ta shiga kunnensa a lokaci guda. Na ce, don Allah akwai mutanen da za ka ɗauka a motarka ne? Zuwa ina? Ya tambaya da mamaki. Wajen reception ɗin, yanzu da angwaye sun fito za a juya ai. Sai kawai ya girgiza kansa. Ba na jin zanje, sai dai in ba ku mota. Thank you so much, bro. Suna imi zan ɗauka dama, wallahi na rasa mota. Da haka ya fito ya miƙo masa makullin mota sannan ya nufi cikin gidan. A ƙa'ida ɓangarensa ya kamata ya tafi ya kwanta, don tun da aka fara hayaniyar bikin, ya manta yaushe rabon da ya sami isasshen bacci.
Amma haka kurum tunaninsa ya gaya masa cewa ya tafi ɓangaren mahaifiyarsa ya nemi abinci. Dan babu mai kawo masa a cikin wannan hayaniyar, ba ma tana za su da shi ba ya sani. Ya isa ɓangaren yana fara cin karo da ƙannansa mata da kuma tarin ƙawayensu fal a falon. Har yanzu ya kasa lissafin yadda kowa ke ɗokin wannan biki. Shi mutum ɗaya kawai ya gayyata, wani ɗan ofis ɗinsu. Shi ma ba gayyata sayi ba. A kan tebur ɗinsa ya ga katin. Ya ce masa shi ma yana da ɗaurin aure a masallacin kuma duk rana ɗaya, da haka zai zo. Kuma bai ma gan shi ba. Ƙawayen su Kairu suka haɗa baki wajen sirranta muryoyinsu suna gaishe shi. Ya amsa kai tsaye, sannan ya nufi wajen wasu cousins ɗinsa mata da ke wajen dining. A cikin sa da Ibrahim, wanda aka yi masa magana ya nemo masa aiki. Bayan sun gaisa da kowa suka shiga magana da Ibrahim ɗin akan interview ɗin da zai zo ya yi. Yana faɗa masa abubuwan da ya kamata ya duba. Kuma sanda Ibrahim ɗin ke masa wani bayani ne ta fito daga ɗakin. Zainab, hannun ta ɗauke da wani ƙaton tire da ta ciko da tarin plates da kuma cokula a ciki. Ta yi hanyar cikin falon alamun fita za ta yi. Daidai sanda wata mata da bai san kowa ce ba take cewa, "Zainab, har yanzu kina nan? Kowa ya shirya, ke ba za ki je ki shirya ba? Ga sha in ɗaurin aure sun dawo?" Da murmushinta a fuska ta ce, "Maman Nasir, yanzu zan je. Kwanukan nan ne na tsaya ɗebowa, idan ba haka ba yanzu zan neme su in rasa." Kwata-kwata bata lura da shi a wajen ba. Sai da wata Maryam daga bayansa ta kira sunanta. "A kawo mana alala idan an gama." A lokacin ne ta gan shi, idonta ya shiga cikin nasa, kuma ya haska da wannan tsoron fiye da wannan lokacin da ya bi ta a baya. Wannan karan babu mamakin. Wani abu ne kamar tsoron kawai shi kaɗai. Irin tsoron da ya gani lokacin da ya riƙo hannunta da kuma sanda ta tsaya daga bayan ƙofar nan. Sai kawai ta ɗauke kanta da sauri tana amsa Maryam ɗin. Kuma ba tare da ta jira komai ba, ta nufa hanyar ƙofa da niyyar fita. Amma kamun ta kai ga fitan ya kira sunanta shi ma, yana tsaye da ƙafafunta a lokaci guda. Da tazara mai ɗan yawa tsakanin wajen dining ɗin da yake tsaye da kuma can bakin ƙofar. Kuma ba ɗaga murya yi ba, amma cikin hayaniyar ɗakin ta jiyo shi tsaf, kuma ta sake jiyowa a hankali. Sai dai wannan karan bata kalle shi ba, idanunta na kan kwanukan da ta riƙo ne. "Ki kai min abinci side ɗina yanzu." Ya faɗa abin daban da ita, bai shallake tunanin kowa ba. Kusan minti 10 kenan yana zaune akan kujerar falonsa yana jira. Hayaniyar gidan ta ragu sosai, dan mazan duk sun tafi wajen reception. Sai kiɗan ƙwarya kawai da yake juyawa daga can nesa. Ƙofar ɗakin ta buɗe a lokaci guda, a hankali tana gaya masa waye, don ma kafin ya ɗago ya kalla. Kuma bayan ta yi sallama, bata ce komai ba, ta yi kwana ta nufa hanyar dining ɗin da kayan da ke hannunta. Shi ma bai amsa sallama ba ya miƙe ba bayanta. Ko ta san yana binta, bata jiyo ba, sai da ta je har gaban teburin ta aje tray ɗin hannunta tukunna. "Why are you avoiding me?" Kai tsaye tambaya na lura da cewar hannayen rawa suke tun ma kafin ya ce komai. Sai ta jiyo da sauri tana ƙara yin baya da ƙafafunta saboda yadda ya tsaya dab da ita. Kuma tana cewa bata fahimci abin da ya ce ba, ya sa shi saurin gyara zancen nasa. "Me yasa kike guduna?" Kanta na ƙasa ta shiga girgiza shi. "Wallahi ban ganka ba ne tun ran nan. Aiki nake ta yi kullum. Mutanen da yawa fa. Kuma ke baiwa kowa ce da sai kin yi musu duk abin da suke so?" Kai tsaye sake tambaya. Ta sake girgiza kanta. "Yawanci ɗawainiyar yaransu ce, kuma yaran ne suke ta zuwa wajena." Ya tuno sanda ya ganta da goyo da kuma wata yarinya a hannu. Sai a yanzu tunanin Allah kaɗai san yaran da take goya a rana ya kama shi. Ba shirya ja tsaki mai ƙarfi. "Kar na ƙara ganin kin ɗauki yaron wani daga yanzu." Bata ce komai ba. "Kin ji ni?" Muryarsa na ɗaga kaɗan. Sai ta yi saurin ɗaga kanta alamun ta gane. Har yanzu hannayen rawa suke. Ya ji kamar ya kamo su ya riƙe a cikin nasa. Amma ƙwaƙwalwarsa ta gaya masa cewar bayan ƙara firgita ta da zai yi, wataƙila za ta iya masa ihu ma idan ya haka. Da haka sai kawai ya canza zancen da abin da yake son tambaya. "Kin yi wanka?" Tambaya ta tayar da wani ɗan ƙaramin bom a cikin kan Zainab, da ya sa ba shiri ta ɗago ta kalle shi tana zara ido. Kuma shi ma ya lura da hakan. Da hannunsa ɗaya sa ya sosa ƙeyarsa, sannan ya ce, "Ina nufin me yasa ba kya canza wannan kayan? Me yasa kowa ya kwalliya ban da ke?" Sai ta yi ƙoƙarin haɗiye wani abu a maƙogaranta, sannan ta ce, "Ba komai, dama yanzu zan je in shirya." Dan da bakinta ya furta dama har sau biyu, ta san ya fahimci ƙarya take. Ilai kuwa, ba shiri ya haɗe ransa irin yadda take tsoro, sannan ya ce, "Za ki gaya min gaskiya ko kuwa?" Ƙwalla ta taru a idanunta, kafin ta yi ƙarfin halin faɗa masa abin da ke cikin ranta tun kwanaki. Magana da ta kasa gaya wa kowa, tunda ba ta da wanda zai saurare ta. Sai shi ɗin da ta san ba zai yarda da ƙaryarta ba. "Ba ni da kaya ne." "Ba ki da kaya?" Mamaki ya fito a cikin muryarsa.
Last week ina zaune mama take gaya min cewa an yi wa kowa kaya a gidan nan na biki set huɗu. Ke ba a da ke ba ne? Ta girgiza kanta. Ni na ma guda shida ne Hajiya ta bani. Aha, ya faɗa alamun neman ƙarin bayani. Ta yi shiru kamar ba za ta ƙara cewa komai ba, sai kuma ta ce su Jennifer ne suka ƙona nawa. What? Yadda muryarsa ta ƙara ɗagawa ya sa ta sake rikicewa. Ta ɗago tana kallonsa tana ƙara yin baya da ƙafafunta, kafin ta ce wallahi ba ni na ce su yi ba. Ina cikin gidana da daddare suka ɗebo suka ƙona su a gabana. Dama duka sauran kayana ma haka suke musu, guda biyu kawai suka bar min. Dan Allah kar ka faɗa Hajiya. A lokacin da take faɗar hakan, ta kai ƙarshe da bangon wajen dining ɗin, kuma rawar da hannayenta ke yi ya ƙaru. Jawad ya kasa daure kansa da abin da yake ji na tsoratar tata, sai kawai ya ƙarasa gabanta ya riƙo hannun nata. A kuwa kamar yadda ya zata, ta buɗe baki za ta ƙwallara ihu, amma ya sa ɗaya hannun nasa ya rufe bakin. Shh! Kar ki sake ki min ihu. Ya faɗi hannun nasa na rufe da bakinta, ɗayan kuma riƙe da duka hannayenta. Ta shiga ɗaga kanta da sauri alamun ta fahimta, kafin ta haɗiye shi a cikin cikinta. Dukkaninsu suka yi ajiyar zuciya a tare, kafin a hankali ya ɗauke hannun nasa daga fuskarta, yana kallon idanunta. Su waye su Jennifer, kuma su nawa ne? Muryarsa ta fito ne a hankali saboda yadda yake kusa da ita. Zainab ta haɗiye kullutun wani abu da har a lokacin bai gama barin maƙogaranta ba, tana jin hannunsa riƙe da nata, da kuma ƙamshin turarensa da ya zagaye ta, kafin ta ce ɗakinmu ɗaya da su, su ma aiki suke yi, su uku ne. Ya sunansu? Da Jennifer, da Uche, da kuma Amaka. Ya ɗaga kansa a hankali alamun ya fahimta, amma bai matsa ba, ya ci gaba da tsaya riƙe da hannun nata kawai yana kallon fuskarta. Ita ma kallonsa take da nata idanun da yake cike da tsoro da kuma ruɗani. Sakanni suka wuce, kafin ta magiya da ke rubuce a ko'ina na fuskar tata da shi baya gani. Don Allah, ta faɗa hakan ba tare da ta san me take roƙo ba, amma ga mamakinta sai magiyar ta fito kamar ta tuna masa da wani abu, kamar ta da shi cikin hayyacinsa. Ya saurin sakin hannayen nata, sannan ya baya ya juya. Sai kuma ya koma cikin falon inda ya ɗauko wayarsa da ya bari akan kujera. Tana ganin hakan gabanta na dukan uku uku ta nufi hanyar waje da niyyar fita. Amma ya katse ta ba tare da ya jiyo daga inda yake tsaye ba. Ki koma ki zauna ki ci abinci. Yana faɗin hakan ya kara wayar a kunnensa. Sannan ya juyo yana kallonta daga inda yake a cikin falon. Magiya da duk wani bayani da za ta yi na banza ne ta sani. Da haka sai kawai ta juya a hankali ta koma. Ki zuba min na nima. Ya faɗi abin da ya sake saka ƙafafuwanta tsayawa. Idan ta ce ta shiga uku, tana ganin kamar ta yi wahalan da take ciki ma rashin adalci. Dan Allah ya sani, zuciyarta na doka ne da tsoron rashin sanin manufar wannan mutumin a kanta a kowane lokaci, tun daga wancan lokacin. Idan aka ƙara da taraddadin alkawarin da shi da mahaifiyarsa suka ci alwashin yi mata tare da mahaifiyarta da ke can gida cikin wata uƙubar kuma, sai ta tabbatar da cewa ko ita kanta ba za ta iya kwatanta halin da take ciki ba. Ta ƙarasa inda ta ajiye kwanuka a hankali lokacin da muryarsa ta ƙara shiga kunnenta. Kana wajen reception ɗin ne? Daga cikin wayar aka bashi amsa da ya sake cewa okay, akwai wani aiki da nake son ka yi min ne da zarar ka dawo. Gajeriyar amsa da na ciki ya bashi ne sa kai tsaye ci gaba. Akwai wasu da nake son ka koran min daga aikin ku ne. A don waye ya kawo su ko kuma wa suke wa aiki. Kawai ka tabbatar sun bar gidan nan a yau. Su uku ne, Jennifer, Uche, da kuma something Amaka. Plate ɗin tangaran ɗin da ke hannun Zainab ya faɗa har ƙasa ya tarwatse a wajen. Kai ka kai ka kai, lallai Zainab kina cikin tsaka mai wuya. Wai, da akwai ƙura. Masu saurare, anya kuna ganin mahaifiyar Jawad za ta bar shi koyi so Zainab? Dan alamu kaf sun nuna santa yake. Ta. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.